Muna zaune a cikin duhu. Ta ɗora hannunta a kan cinyoyina tana ƙoƙarin kama burana. Da na ga haka kawai sai na ware ƙafafuna na kwance wandona. Ta samu ta zura hannunta cikin wandona ta kamo kan kaciyan nawa tana riƙewa. Sai ta fara mulmula min ita tana min wasa da 'ya'yan gwailona. Wasa take min daɗi ya ci gaba da ratsa ni. Kawai sai wasa take da sandan buran nawa. Sai ta matso kusa da ni, sai na ɗora hannuna a kan ƙirjinta. Na sa hannuna cikin riga na fara kamo nononta ina wasa. Can kuma sai na fito da hannayen nawa na fara shafa ɗuwaiwanta. Na shafa ɗuwaiwanta a hankali, da yake irin bujen nan ne ta sa mai santsi. Da kanta ta zo ta sa hannunta ta ɗage bujen, cinyoyinta suka fito. Ta ɗora hannayena a kan cinyoyinta, ta ja hannuna ta kai saitin durin nata. Na shafa na ji ba wando, ga kuma gashi nan buzu-buzu. Na kamo ɗan tsaka ina wasa da shi. Ita kuma ta ƙara mai da hannunta cikin wandona tana wasa da kan kaciya na da kuma 'ya'yan gwalan nawa, sai luguguyta min su take. A cikin duhu muke a ƙofar gidan nasu ta gefe. Muka yi shiru, daɗi sai ratsa mai ke. Can ina wasa da nonon nata da hannuna ɗaya, yayin da ɗayan hannun kuma na samu na saƙala mata yatsu biyu cikin durin nata. Ina caccaka mata, ina soka mata, ina soka mata, sai ƙara matsowa take ta wani rungume ni da na ci gaba da soka mata yatsu a cikin durin. A hankali a hankali ina soka mata. Can ta matsa ƙafafunta, ta matsa hannuna cikin durin nata yadda ba zan iya saka mata yatsu a cikin durin ba. Bayan an samu kamar minti 2 da yin haka, sai ta buɗe ƙafafunta. Na ƙara mai da yatsuna cikin durin, sai na ji shi ya yi kace-kace da ruwa, ya jiƙe, ashe kawowa ta yi. A wannan lokacin kuma gaba ɗaya ta kama burana ta wani matse ta, ta mata riƙon gam-gam, har sai da na ji na daina jin daɗi saboda yadda ta matse min bura. To da ta ware ƙafafunta ne ta ci gaba da wasa da sandan buran nawa. Ni kuma na ciro hannuna daga durin saboda duk yayi kace-kace da ruwa, duk ruwan durin ta ya ɓata gashin kan maran nata. Har ruwan ya ɗan zubo a jikin bujen nata ya ɗan jijjiga. Sai ta fara wasa da buran nawa sosai da sosai. Na shiru na ware ƙafafuna tana wasa da burana saboda a lokacin na san cewa ƙoƙari take daga na kawo kamar yadda ni ma na sa ta kawo. Ai kuwa ba a daɗe ba tana wasa da kan buran nawa. Can sai na ji ruwa mai daɗi, na ce mata zan kawo, zan kawo. Ban ma san na faɗi haka ba saboda daɗi ya ratsa ni, duk jikina ya sake. Ai kuwa da na kawo ruwan ya watsa mata har a jikin riganta, a gaban riganta da hijabinta da komai, duk ruwan buran nawa ya ɓata su. Kasancewar na daɗe ban ci duri ba, to na tara ruwa mai yawa, ruwan ya ɓata ta sosai da hannunta da gaban riganta har zuwa wurin nononta da hijabinta da jikinta dai. Haka na mata kaca-kaca. Can ta matsa buran nawa. Ni gaba ɗaya na wani kwarkwarce, na jingina a jikin bango saboda gaba ɗaya na shiga wani yanayi na jin daɗi. Can da na dawo cikin hayyacina sai ta ce, ka ga yadda ka ɓata ni ko? Kawai sai ta ja wani ta rungume ni, ruwan maniyin da ya fito daga burana dai ya ɓata mana jiki ne da ita ta rungume ni. A sannan ne ta tashi ta zauna a kan cinyoyina ta ce, to ka sha min nono mana, kaga lokacin tafiyar ka ya kusa. Na ce haka ne. Na kamo nonon kuwa ina tsotsan mata su, ina tsotsan mata su, ina tsotsan mata su. A hankali sai wani danna min ƙirjinta take yi a fuska na.
Da yamma kuwa bayan na ɗan fita in shiga cikin gida in dawo, ina dawowa na samu ɗakina a buɗe, kawai na ga mutum tsirara, na ga mace tsirara, sai daga bana ya faɗi. Ina dubawa na ganta sai take dariya. Na ce, "A Hafsa, ya aka yi?" Ta ce, "Wallahi na shigo." Na ce, "Kuma shine kina shigowa ɗakina sai ki tsirara? In wani ya shigo ba ni ba fa?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai na san ka, ai na san ba wanda yake zuwa ɗakin ka daga kai sai mata, ba namijin da ke zuwa ɗakin ka." Na ce, "To ya ake ciki?" Na zo na kwanta a gefenta. Bayan da na kwanta a gefenta ne ta kamo ni, ta jawo ni, ta ɗora ni a kan saman ƙirjinta, na riƙe nononta. Sannan ta miƙa hannunta ta zura a cikin wandona tana wasa da burana. Wasa take min da burana. Na ce, "Da alama Hafsa fa ba kya gajiya da ci.
Ta ce, "Kai baka san daɗin balaga ba ne shi yasa wallahi ji nake idan na fito daga cikin gidanmu kamar in taru maza 10 su taru suna ci na." Na dariya na ce, "Maza 10 fa?" Ta ce min, "Eh wallahi, kai baka san bura tana da daɗi ba." Na ce, "To kuma ke da na ci ki da za a ce min kika yi baki taɓa yi ba?" Ta ce, "To ba muna hira da ƙawaye na da suka yi aure ba, sannan kuma akwai ƙawayenmu da suke zuwa ana cin su suna ba mu labari, kuma ni ma dama da daddare ina ɗan soka hannu yatsu ko in sami kendir ina sokawa, to duk daɗin da nake ji na san bura ta, kuma ɗazu da ka ci ni ba na ji daɗi sosai ba, shi yasa ma yanzu na dawo." Na ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Sha min nono tukunna." Na tsotsi nono, na tsotsi nono. Duk wannan lokacin fa da muke bata saki burana ba, burana na hannunta, sai wani jajjamin buran take yi, sai wani jajjanta take tana jajjamin bura. Ta ja min burana sosai, ta miƙe, ta miƙe. Can sai ta matse min 'ya'yan gwailo na. Ce, "Ke haka za ki kashe ne?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai na ɗauka daɗi za ka je na matsa su." Na ce, "Ke ba a matsa 'ya'yan gwailo." Ta ce, "To shi kenan." Bayan da na sha mata nonon ne kuma muka zo muka yi ta shan bakin juna da ita. Sai ta ce min, "Zo ka ci ni." Na ce, "To." Da kanta bayan ta ware kafan tana riƙe da buran nawa, ta saita buran ta soka ta a cikin durin da kanta, da ta shiga ta ce, "Wash," irin na daɗin nan. Haka ko ta dingi bani, ina zuba mata ruwan wuta, ina zuba mata gwaso, ina zuba mata gwaso, na buga mata gwaso sosai da sosai. Can ko ta kawo durin ya ƙara santsi, sai cinta nake, sai cinta nake a hankali a hankali har na kawo. Da yamma kuwa bayan na ɗan fita in shiga cikin gida in dawo, ina dawowa na samu ɗaki na a buɗe, kawai na ga mutum tsirara, na ga mace tsirara, sai daga bana ya faɗi. Ina dubawa na ganta sai take dariya. Na ce, "A Hafsa, ya aka yi?" Ta ce, "Wallahi na shigo." Na ce, "Kuma shine kina shigowa ɗaki na sai ki tsirara, in wani ya shigo ba ni ba fa?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai na san ka, ai na san ba wanda yake zuwa ɗakin ka daga kai sai mata, ba namijin da ke zuwa ɗakin ka." Na ce, "To ya ake ciki?" Na zo na kwanta a gefenta. Bayan da na kwanta a gefenta ne ta kamo ni, ta jawo ni, ta ɗora ni akan saman ƙirjinta, na riƙe nononta, sannan ta miƙa hannunta ta zura a cikin wandona tana wasa da burana. Wasa take min da burana. Na ce, "Da alama Hafsa fa ba kya gajiya da ci." Ta ce, "Kai baka san daɗin balaga ba ne shi yasa wallahi ji nake idan na fito daga cikin gidanmu kamar in taru maza 10 su taru suna ci na." Na dariya na ce, "Maza 10 fa?" Ta ce min, "Eh wallahi, kai baka san bura tana da daɗi ba." Na ce, "To kuma ke da na ci ki da za a ce min kika yi baki taɓa yi ba?" Ta ce, "To ba muna hira da ƙawaye na da suka yi aure ba, sannan kuma akwai ƙawayenmu da suke zuwa ana cin su suna ba mu labari, kuma ni ma dama da daddare ina ɗan soka hannu yatsu ko in sami kendir ina sokawa, to duk daɗin da nake ji na san bura ta, kuma ɗazu da ka ci ni ba na ji daɗi sosai ba, shi yasa ma yanzu na dawo." Na ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Sha min nono tukunna." Na tsotsi nono, na tsotsi nono. Duk wannan lokacin fa da muke bata saki burana ba, burana na hannunta, sai wani jajjamin buran take yi, sai wani jajjanta take tana jajjamin bura. Ta ja min burana sosai, ta miƙe, ta miƙe. Can sai ta matse min 'ya'yan gwailo na. Ce, "Ke haka za ki kashe ne?" Ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai na ɗauka daɗi za ka je na matsa su." Na ce, "Ke ba a matsa 'ya'yan gwailo." Ta ce, "To shi kenan." Bayan da na sha mata nonon ne kuma muka zo muka yi ta shan bakin juna da ita. Sai ta ce min, "Zo ka ci ni." Na ce, "To." Da kanta bayan ta ware kafan tana riƙe da buran nawa, ta saita buran ta soka ta a cikin durin da kanta, da ta shiga ta ce, "Wash," irin na daɗin nan. Haka ko ta dingi bani, ina zuba mata ruwan wuta, ina zuba mata gwaso, ina zuba mata gwaso, na buga mata gwaso sosai da sosai. Can ko ta kawo durin ya ƙara santsi, sai cinta nake, sai cinta nake a hankali a hankali har na kawo.